Mu'ajjala, lokaci ne wanda yake ajiyayye, kowa da ajalinsa, rana kaza, a wata kaza, a shekara ta kaza, a lokaci kaza, a ran nan mutum zai bar duniya. Wa man yurid sawabar duniya, ay sawabar duniya, wanda yake neman amfanin duniya, ma'ana duk tsururucinka da kake yi, duk wata sadaka da kake yi, duk wani yawan zuwa masallaci da kake yi, kullum za ka ɗaga hannu ka ce Allah ba ni duniya, wato duniya kurin kake so. To Ubangiji ce nutihi minha, ma ba shi abin da muka raba tun azal muka ba shi, ai ba zai ci raban wani ba. Nutihi minha. Wa man yurid thawabal akhirah, wanda kwai ke neman lahira, nutihi minha, shi ma ma ba shi ita, ai sawaba. Wa sanajzi shakirin, da sanda za mu saka masu gode mana. Na'am.
وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Ubangiji ya ce da yawa min nabiyin, daga annabi na Allah, kutil, aka kashe shi, wa ma'ahu rabbiyuna, tare da shi ku akwai jam'i, taron mutane, rinduna mai yawa, kasirun, masu yawa, fama wahanu, amma ba su ji tsoro ba, lima asabahum, ga abin da ya same su, fi sabilillah, cikin tabarkin Ubangiji, na daga raunuka ko kashe annabawansu. Wa ma da'ufu, ba su rauni ba a biran jihadi, wa mastakanu, ba su kankan da kai sun nuna abokin gaba sun tsorata da shi sun sunkuya masa ba, a'a, ba su yi haka ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri akan bala'i. Na'am.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Bayan Allah da aka kashe annabinsu, ba abin da suka ce illa an kalu, suka ce rabbana ighfir lana, Ubangijinmu ka gafarta mana, zunubana, zunubinmu, wa israfana, ka gafarta mana ƙetare haddi, fi amrina, a cikin al'amarinmu. Ubangiji, wato ainihin ka tabbatar da digadiganmu da ƙarfi akan yaƙi, ka taimaka mana akan mutanen da suke kafirai. To ka gani, to mu je malam.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Saboda haka Allah ya ba su sawabar duniya, sakamakon alherin duniya shine cin nasara ko kuma samun ganima. Allah ya ba su kyakkyawan sakamakon lahira shine aljanna, da ainihin fifita su da aka yi. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son bayansa masu kyautaye. Na'am, to.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
To. Gashi nan dai Allah yana ta faɗa muku, Allah yana ta faɗa muku dai, ko ku ji ko kuma ba ku ji ba, to oho, amma dai Allah ya faɗa, ya faɗa a suratul Baqara ma mun karanta wata aya. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tudi'ul ladzina kafaru, idan za ku bi waɗanda suka kafirta a cikin abin da suke umartar ku da shi. To a cikin abin da suke umartar ku da shi, yanzu kafirai suna umartar mu da wani abu, su ce ku zo ku yi kaza? A ba sa umartar mu, amma abin da suke nuna mana na ta'alimu sharri, nuna mana koyin sharri da koyin mugunta da koyin wato tsada, duk a cikin ayyukansu. Yanzu shekaru da dama nan da suka wuce, ƙasar nan banda nunawa samari fim ɗin Amerika babu abin da ake yi. A nan aka nuna mana yadda za a kashe mutum, a nan aka nuna mana yadda za a kama ɗan mutum a riƙe a ce sai ya ba da kuɗin, ba haka ba a yanka shi. Karuwan ma ƙasar nan ma ba su iya karuwanci ba, ko tafiya ma karuwan ƙasar nan ba ta iya ba, tafiyar ta suke kal'ada. Sai da aka riƙa nuna mana karuwan Indiya, Shikenan karuwai sai suka shiga ɗaura ɗan kwali su tura gaban goshi, su riƙa tafiya suna wani haka, wai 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 ga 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 ga. Duk wannan sharrin, wannan sharrin shine mai sharri ai ba zai ce da kai zo kai ba, zo in koya maka sharri. In ya ce zo in koya maka sharri, ka koya. Amma ta ainihin kimshe yana nuna maka yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Yanzu da ai wasan bal, ai da ana wasan bal, amma inda muka san wasan bal sai a makarantu ko kuma waɗansu wurare waɗanda suke keɓaɓɓu. Amma yanzu gashi nan bal ta zama ruwan dare ko ina. Ba nan ba, a Makka ma an kaje ɗan fili kankani suka tar da yara suna ta bal. Menene? Kimshe ne, kimshe ne, koyi ne na kafiri. Wato zo kai kaza, zama kaza, zama kaza, zama mai wasa, zama watsatse, zama kaza. To wannan duk ba za a ce da kai zo ka koya ba, amma ana nuna maka yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. An ce ba wanda ya fi mutum saurin ɗaukan ɗabi'a, yanzu nan sai ya ɗauka. Shi yasa ba a son ka riƙa mu'amala da mutanen da ba su da kirki, yanzu nan ka ɗau muguwar ɗabi'a. To wannan shine kimshe, ana koyawa, ana koyawa. Yanzu an yi wani wasan Olympic, an nuna muku, an yi bal, an nuna muku. Wai in ana bal ma yanzu wata rana da aka ce ko mutanen Najeriya ne suka ce wani ihu da na ji a cikin garin nan gaba ɗaya kamar cewa aka yi ga gafarar Ubangiji. Wai wannan duk murna ce wai ta an ci bal. To ka gani, kuma shi kenan mutum ya je ya hau baba ya miƙe a tsaye, wai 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 ga mai son ƙasa. Amma in san ƙasa har ya fi son Allah, san ƙasa har ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan san ƙasa ya fi son Allah, san ƙasar banza ne, san ƙasar wofi ne. Soyayyar Allah da soyayyar Muhammadu manzon Allah ita ce soyayya, da soyayyar addinin Allah, da cewa ganin addinin Allah ana aiki da shi, wannan shine soyayya. Amma za ka zo kana wani ihun banza.
Wanda suka mutu a dalilin wannan ga su musulmi ne yanzu.
Ba shi kenan ba, sai su ta mutuwa. Goma ma in an yi ku yi ihu, ku je ku mutu, ku mutu a banza, ku mutu banza mutuwar kare, mutum ya mutu mutuwar kare, ka mutu mutuwar kare wallahi. Allah na rantse maka da Allah, ka mutu mutuwar kare. Ina ruwan Allah da wani wasan bal, wasan bal din banza, wasan bal din wofi. Akan ya kem shikenan ka mutu, ka mutu mutuwar kare, ba la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a bakinka, sai ihu, shikenan ka tafi. Sai a je a haɗa ka da yan ban na can lahira, ce ga ɗan uwanku nan shiga. Aikin banza, aikin wofi. To san kasa ba yi ne. Mu je malam, mu je malam. Shine Ubangiji shi to in kun daka waɗanda suka ka in tudi'ul ladina kafaru, idan kuna bin kafirai a cikin abin da suke nuna muku, yaruddukum ala aqabikum, sa mai da ku ku ci da ka. Ci da ka shine kana mumini ka zama kafiri, fatanqalibu, ku juya, hasirina, kuna tababbu. To me ya zafi mutum zai yadda yana mumini ya zama kafiri? To mu je mana.
بل الله موليكم وهو خير الناصرين.
Ku bar wannan zance, Allah shine Ubangijinku, shine mai taimakon ku, wa huwa khairun nasirin, Allah shine fiyayyen masu taimako. Saboda haka ku bi shi kurin, ba ku bi waninsa ba. Na'am.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Da sannu za mu jefa wato ainihin firgici fi qulubil ladina kafaru, a cikin zuciyar waɗanda suka kafirta, bima ashraku, saboda sababin sun yi shirka billahi da Ubangiji, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da wata hujja a kansa ba, domin kafirci ba shi da wata hujja. To wa ma'awaihum nar, makoma ta su wuta, wa bi'sal maswa, wa bi'sa maswa zalimina, tir da makomar azzalimai. To.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
To wannan aya ta sauka a yaƙin Uhudu, bayan yaƙin Uhudu, wato bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi yaƙin Badar, an ci nasara, ciyar nasara. Daga baya kafirai suka koma suka yi ta gungumi, suka yi ta bakin ciki, suka ce sai sun ɗau fansa akan Muhammad da shi da runduna tasa. Aka dawo suka zo har Uhudu. Uhudu kowa duk wanda yake zuwa Madina ya san inda Uhudu, dutsen Uhudun nan, a wannan filin a nan aka yi yaƙin. Suka yi gangami suka zo har Madina. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shawara, ya ce to fita za mu yi mu tare su ko ku ƙyale su za mu yi sai sun shigo? Waɗansu suka ce mu fita mu tare su, waɗansu suka ce mu ƙyale su. Masu cewa mu fita mu tare su suna da yawa. Munafukai sai suka ce a'a, mu bar su sai sun shigo. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji zancen waɗanda suka ce mu fita mu tare su, ya fita ya je ya ɗauro kayan yaƙi ya fito. Sai suka ce to ko dai a bar su, wato ai sai sun shigo din. Annabi ce ai tun da na riga na ɗaura kayan yaƙi ba zancen komawa. To shine da aka zo, dama manzon Allah shi yake nuna mutane wurin tsaiwa. Akwai maimana, wato waɗanda za a sa su a dama, akwai mash'ama waɗanda za a sa su a gun, akwai sadr jaishi, akwai wato ajizu jaishi, haka ake jerawa. To waɗannan ƴan baka, shugabansu Abdullahi ɗan Jubair, sai annabi ce da su ku hau kan dutsen Uhudu, kar ku komai, kar ku komai. Idan kun ga kafirai sun ritsa mu, to ku yi ta harbin su da kibiya, amma kada ku sauko daga kan dutsen nan. Ko kun ga mun ci nasara kafirai sun gudu, to kada ku sauko sai na ce da ku ku sauko. In an saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai babu zancen nasara. To shikenan, da aka zo ana yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi, wato an ci nasara, kafirai sun fara gudu, musulmi suna bin su suna rafka, suna bin suna rafka. Sai wani daga cikin wato yan bakan nan na sama sai ce ai shikenan, ai yaƙi yayi nasara, ai sai mu sauka. Abdullahi ibn Jubair ya ce a'a, kadda mu sauka, annabi ya ce da mu kadda mu sauka, mu zauna mu zira ido tukunna mu gani. Sai ka ayo ai da to dan haka ba a son yan tawili. Ai da ma abin da yasa yake kan mu sauka yana nufin wato ainihin idan ba a ci nasara ba, amma an ci nasara ya ce kar mu sauka, ai gwamma mu sauka, gashi nan ana ta ɗiban ganima, mu ci gaba da ɗiban ganima, gashi nan sai muna kallo ana ɗiban ganima, mu ba za mu ɗiba ba. To shikenan, waɗanda suka sauko suka sauko, wanda kwai wanzu ce ni ba zan wanzu ba. Shikenan sauko wannan da suka yi bayan kafirai suna gudu. To sannan Khalid ibn al-Walid bai shiga musulunci ba, yana jagorancin rundunar wato ainihin mutanen Makka. Sai suka nuna ana bin su, ana bin su, sai suka zagayo ta baya. Da suka zagayo ta baya, sai kuma waɗansu suka ritsa nan, sai aka ritsa musulmi da na kan dutsen da waɗanda suke a ƙasa, sai aka ritsa su. To a nan ne aka ta kashe musulmi, har aka kashe Sayyidina Hamza, aka kashe mutane da dama. To shine Ubangiji yake nuna mana a nan cewa wato saɓani shi ya kawo wannan. Shine ya ce istahsunahum, ku tuna yayin da kuke kashe su bi iznihi, da iradar Ubangiji, hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka ji tsoro, wa tanaza'tum, wato kuka sassaɓa fil amri, a cikin al'amari, wato a cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa asaitum, kuka saba, min ba'di ma arakum, bayan Allah ya nuna muku ma tuhibbuna, abin da kuke so, ga nasara kuru-kuru ta samu. Minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai mai son duniya, wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai mai shi lahira kurin ita ce ta dame shi. Thumma sarafakum, sannan Ubangiji ya juyar da ku anhum, aburansu, ku ne kuke bin su kuna rabka, amma sai gashi kuma kun juyo ko ake rabka.
Liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku. Walaqad afa ankum, Allah ya yi muku rangwame a kan abin da kuka yi, dan duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah ya sabawa. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, Allah mai falala ne ga mu'minai, wa kullum falala ta tana gama su to.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون.
Istus'iduna, yayin da kuke nisata kuna masu gudu, wala talwuna, ba kwa dawowa, ala ahadin, a bisa ɗaya, manzo yana kiran ku, fi ukhrakum, a ƙarshen ku, yana cewa ilayya ibadallah, bayan Allah ku zo wurina. Fa asabakum gammun gamman, wato ainihin bakin ciki ya same ku, shine karyewar yaƙin ku, bi gammin, da sababin wato ainihin wato fishin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na cewa kun saba masa. Likai la tahzanu, dan kada ku yi bakin ciki, alama fatakum, a bisa abin da ya tsere muku na ganima, wala ma asabakum, wala abin da ya same ku na kisa ko na karyewar yaƙi. To wato Allah ya nuna muku cewa ibtila'i ne, jarrabar ku yayi wannan. Ko in Allah ya ce ya jarrabe ka kana mumini, to wannan sai ya kore maka bakin ciki, domin ka san bayan jarraba to akwai wato alherin da Allah zai kawo. Wallahu khabirun, Allah masani ne, bima ta'maluna, da duk abin da kuke aikatawa. To.
أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Sannan daga baya Allah ya saukar muku da amanatan, amincewa, bayan wato wannan bakin cikin, ya saukar muku da nu'asan, gyangyaɗi, yaksha ta'ifatan minkum, da ya rufe waɗansu daga cikin muminai, wa da'ifatun, waɗansu jama'a ku ta munafukai, kad ahammatuhum anfusuhum, abin da ya same su ya dame su, yana ta ci musu zuciya. Amma muminai da yake masu imani ne, Allah ya ce jarraba ce, yake na ransu ya kwanta. Waɗannan ku zuciya ta tana ta gona, qad ahammatuhum anfusuhum, rawukan su ta dame su. Yazunnuna billahi ghayra haqq, suna ta yi wa Allah zace-zacen da ba na gaskiya ba, zannar jahiliya, zace-zacen jahilci. Yaquluna, suna cewa, hallana min al'amri min shay, yalla anya ku nan gaba za mu samu nasara. Qul innal amra kullahu lillah, ce ne da su dukkanin al'amari na Allah ne, ba na kowa ba ne, da nasara da rashin nasara a hannun Allah take. Yakhuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoye abin da ba za su iya bayyana maka ba, suna ɓoye shi a cikin zuciya ta su. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, da muna da wani al'amari, wato ainihin da ba kashe mu ba a nan, wato da muna da girma a wurin Allah da ba kashe mu ba a nan. Qul law kuntum fi buyutikum, ce ne da kun kasance a cikin gidaddajinku, labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu, da waɗanda aka kaddara musu mutuwa ko za a kashe su sai sun fito, ila mudajihim, zuwa wurin da za su faɗi a kashe su, su faɗi su kwanta a wuri, da wannan sai ta same su. To shine Ubangiji yake waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya yi haka dan ya jarraba abin da yake cikin zuciyarku, waliyumahhisa ma fi qulubikum, Kuma ya bambance abin da yake cikin zuciyarku, a bambance mumini da munafiki. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne da duk abin da yake cikin zuciya.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Waɗanda suka ba da baya yawmal taqal jam'an, ranar da jama'u guda biyu suka haɗu, jama'ar musulmi da ta kafirai a Uhudu, inna mastazallahum shaitan, shaitan shine ya santsar da su, ya zamar da su da ainihin wasu wasi da ya cusa musu a cikin wato zuciya ta su, bi ba'di ma kasabu, saboda shashin abin da suka tsururuta na zunubi. Walaqad afa Allahu anhum, hakika Allah ya yi musu rangwame. Inna Allah ghafurun halim, Allah mai yawan gafara ne, halimun kuma mai ainihin barin wanda ya saɓe shi ne ya jinkirta masa ba tare da ya gaggauta masa akuba ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
To ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku zama kwatankwacin kafirai munafukai. Faƙalu, lokacin da suke cewa ikhwani ga ‘yan uwansu, idza darabu fil ardi, idan suka tafi wato ainihin a ban ƙasa wani abu ya same suka mutu, au kanu guzzan, ko sun kai hari wani wuri aka kashe su, sai ka ji suna cewa law kanu indana ma matu wa ma qutil. To ga irinta yanzu da muna tare da su ba su fita ba, ai da ba a kashe su ba. To liyaj'al Allahu zalika, saboda Allah ya sanya wannan abin da suke yi hasaratan, asara ce, fi qulubihim, a cikin zuciya ta su. Wallahu yuhyi wa yumiit, Allah shine yake rayawa, Allah shine yake kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah abin da kuke ne akan haka kuma zai muku mujazati. To.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Hakika wallahi idan an kashe ku fi sabilillah, a cikin tafarkin Allah shine jihadi, aw mutum, ko kuka mutu, la magfiratun, samun gafara, min Allah, daga Ubangiji, wato ainihin a gafarta ma zunubanku, wa rahmatun, da jin kai, shine wato hairun, yafi, mimma yajma'una, daga abin da kafirai suke tarawa. To.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wallahi inda an kashe an in kun mutu ko aka kashe ku, mutuwa kuka yi mutuwa, ilallahi, ga Allah ne dukkanin ku tuhsharuna, za ku koma, babu wani wato ainihin makoma ba ga Allah ba.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Allahu akbar.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وجاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
To.
Ina ne suna Kamun shi ma.
To. Bima rahmatin, daga sama ka faɗo ne.
Malau, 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 sai ya tsaya kuke.
Ina godiya.
Sai ya tsaya kuke. Ka gaya masa.
Na faɗa.
Idan ya zo ina faɗa.
Ahmad da Allah ta'ala ya yi maka a cikin zuciyarka, linta lau, don haka ka zama mai sauƙi wato ga ainihin sahabbanka. Walau kunta fazzan, da ka kasance mai wato kakkausan hali, galizal qalbi, mai kakkausar zuciya, lam faddu, da sun rarraba, da sun guje, min haulika, daga wajenka. Fa'fu anhum, kai musu rangwame.
Wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, kai shawara da su a cikin al'amari. To haka nan kuma fa za a zamta, amma idan ka riga ka zartar da niyyar za ka yi wani abu, fatawakkal ala Allah, kada wani a cikin su juyar da kai, dogara ga Allah kurin ka zartar da abin da kai niyya. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro gare shi.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Idan Allah ta'ala ya taimaka muku, to babu wanda zai rinjaye ku. Idan ku Allah ya ƙi taimaka muku, to babu ku da wani wanda zai ba ku taimako. Amma zallazi yansurkum, wane zai taimake ku idan bai taimake ku ba, min ba'dihi, in ba shi ba? Wa ala Allah, ga Ubangiji ne, wal yatawakkalul mu'minun, mu'minai ya wajaba su dogara. To.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Bai kamata ba ga annabi an ya gulla, ya yi ainihin gululu, ya ɗau wani abu na ganima dan kansa ko ya ɓoye. Wa man yaglul, wanda duk ya gululu, ya ɓoye wani abu, to ya ti bi ma galla yawmal qiyama, ya zo da abin da ya ɓoye ranar kiyama. Ina nake jin karatu?
A ana daidaita ne saboda
Thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan a ainihin wato cika wa kowace rai ma kasabat, abin da ta tsururuta, wa hum la yuzlamun, alhali su ba za a zalunce su ba. Na'am.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأويه جهنم وبئس المصير.
To ina cewa me kace ma? Afa man ittaba ridwanallah, yanzu wanda yake neman yaddar Ubangiji ya bi shi bai yi gululu ba, kaman ba a haɗa shi da wanda ya dawo bai sahatin min Allah, da ainihin fushin Ubangiji, wa ma'awahu, makoma ta sa jahannam, wutar jahannama, wa bisal masir, tidda makoma idan ta zama wutar jahannama. To.
وهم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Hum, su sahabbai ko kuma bayan Allah, darajatun, suna kan darajoji, inda Allah, a wajen Ubangiji, ai ma abota darajoji ne. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa, kuma akan haka zai musu sakamako.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ina cewa hum darajatun inda Allah. Na manta.
Laqad manna Allah.
Laqad manna Allah, hakika Ubangiji yayi baiwa ga ainihin bayinsa muminai, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, da ya aiko musu manzo daga ainihin cikinsu, balarabe dan uwansu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, shine Alqur'ani, yana tsarkake su, shine yana gaya musu abin da za su tsarkaka da shi, wa yu'allimuhum alkitaba, yana sanar da su Alqur'ani, wal hikmata, da hikima, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da dai da can sun kasance a cikin wato bata wanda yake mabayyani.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أني هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Awalamma asabatkum musibatun, yanzu yayin da musiba ta same ku, Shine aka kashe mutum 70, qad asabtum mislaiha, alhali kun samu kwatankwacin ta biyu a yaƙin Badar. Qultum, kuma sai ku ce, anna haza, wato ta ina wannan ta same mu? Qul, ce ne da su, huwa min indi anfusikum, daga ainihin kawunan ku ne, domin kun bar umarnin Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. To.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
To, wa ma asabakum, abin da ya same ku ranar da ainihin jama'u guda biyu suka haɗu, wannan ya same ku adar Allah, wal ya'lamal mu'minin, dan kuma wato ya bayyana muminai na haƙiƙa daga ainihin cikin munafikai. Wal ya'lamal ladina nafaqu ko?
وليعلم الذين نافقوا.
Na'am.
وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. وهم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون.
To, Allah Maɗaukaki ya ce wali ya alama, dan ya bayyana muminai kuma ya bayyana waɗanda suka yi munafinci, waɗannan da aka ce musu wato ainihin ku zo a yaƙi fi sabilillah, a cikin ɗaukaka kalmar Allah, a widfa'u, ko kuma ku ije yaƙin maƙiyanku. Ƙalu, sai su ce, law na'lamu qitalan lattaba'nakum, ai mu ba mu iya yaƙi ba, da mun iya yaƙi ne sai mu bi ku. Hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman, su a wannan lokaci sun fi kusaci da kafirci fiye da kusacin su ga imani. Na'am. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗan abin da yake na baka, na bakin su, abin da ba shine a zuciya ta su ba. Wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah ya san duk abin da suke boyewa a cikin zuciyoyinsu. Na'am.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
To, wato ainihin yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lam bima yaktumun. Qalu allazina, su ne waɗannan da suka ce wa ƴan uwansu, wa qa'adu, suka zauna suka ji tafiya yaƙi, law ada'una, da sun bi mu, wato sun bi ra'ayinmu, ma qutilu, da ba a kashe su ba. Kulce ne da su, fadra'u, ku ije wa an anfusikumul mauta, ku ije wa kawunan ku mutuwa, kar ku mutu, in kuntum sadiqina, idan kun kasance magaskata ne ku, wanda duk ya bi ra'ayinku ba za a kashe shi ba, to ku ku kare wa kanku mutuwa, kar ku mutu in gaskiya ne. Wanda shi ba za a mutu ba, to shi ma ba sai mu fara ganin ya hana kansa mutuwa ba kenan. To, amma ba haka ba ne.
ولا تحسبن الذين في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Kada ka zaci.
فرحين بما آتيهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To, wala tahsabanna allazina qutilu, kada ka zaci waɗanda aka kashe su fi sabilillah, a cikin taimakon addinin Allah, kada ka zace su amwatan, matattu ne. A'a, ba matattu ba ne, bal ahya. Ka gani, Ubangiji ce kada ka ɗauki waɗanda suka je yaƙi aka kashe su, ka ɗauke su matattu. Wannan ma bai isa ba, sai ce bal ahya, bal wannan zance, wato laisu bi amwat, ba matattu ba ne, ahya'un, rayayyu ne, inda rabbihim, ahya'un, rayayyu ne a wajen ubangijinsu, Wato ainihin yurzaquna, Allah ta'ala yana arzurta su arziki na a ci a sha a cikin aljanna. Farihina, suna masu farin ciki, bima atahum Allah, da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na falala tasa. Wa yastabshiruna, suna farin ciki, suna yin albishir, billazina lam yalhaqu bihim, ga waɗanda suke yaƙi a cikin addinin Allah amma ba su a kashe su ba tukunna, suna cewa da su ku yi da gaske ko kwa zo kwa tarar da mu, min kalfihim, waɗanda suke bayan su. Allah khawfun alaihim, su ce da su wato ba kar ku ji tsoron komai, ba wani tsoro a gare ku, wala hum yahzanuna, ba za ku yi bakin ciki ba. To.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Waɗanda suka yi mutuwar shahada, wato suka mutu a fagen fama, kamar yadda nake faɗa muku, shahada kashi-kashi ce. Akwai shahidan lahira kurin, akwai shahidan duniya kurin, akwai shahidan lahira da duniya baki ɗaya. Shahidin lahira da duniya shine wanda ya mutu a fagen fama don taimakon addinin Allah aka kashe shi. Wannan shahidi ne a duniya, don ba a yi masa wanka ba, za a tuba tufafinsa ba, haka za a binne shi, a sutura shi haka. Kuma shahidi ne a lahira shine wanda Allah ya ce kar mu ce da su matattu, rayayyu ne. To shine shahidin duniya wal lahira. Shahidin duniya kurin ya tafi kurin yaƙi cikin musulmi don ya samu ganima, sai rashin sa'a bai ci ganima ba aka kashi. To shahidin duniya a wurinmu za mu ce shahidi ne don ya mutu a fagen fama, kuma ba za mu yi masa sallah ba, za mu sa shi. Amma wurin Allah dai iyakacin shahadarsa kenan a duniya, domin ba don taimakon addinin Allah ya je ba, saboda ganima ya je. To shuhada'ul akhirati faqat, shahidai a lahira kurin ga su: matar da ta mutu garin haihuwa, da wanda aka soke shi da makami kamar wuka ko takobi ko hanjar ko wani abu aka kashe shi, da ainihin maɓun wanda ya mutu da ciwon ciki, ciwon ciki ya murɗe shi ya mutu, da wanda ya faɗa ruwa, wato ya faɗa ruwa, wani malami ce ko giya ya sha, inda ya faɗa ruwa, ruwan ya kashe shi, ya yi mutuwar shahada. Ita kuma mace mai ciki aka ce ko cikin shege ne, in dai ciwon cikin haihuwan ne ya kashe ta, ta yi mutuwar shahada. To kuma sai mai karatun surar Tabara dare, sai kuma wanda ya karanta kul huwallahu a cikin ciwon ajalinsa. Saboda kan kaji ciwo ya tsananta maka, ya ta karanta kul huwallahu, domin idan ka aka yi sa'a ka karanta ta, ya zama a wannan lokacin kuma shi wannan ciwon shine ajalinka, to shikenan ba dai za a yi maka azaba a kabari ba kamar yadda aka faɗa, kuma ba tambaya. To wannan shine kasusuwansu. To shahidan lahira da duniya su ne aka ce wato ainihin suna ainihin murna da ni'imar da Allah ta'ala ya yi musu, da ni'imar da suka samu min Allah da falala. Wa anna Allah, hakika Ubangiji, la yudhi'u ajral mu'minin, baya tozartar da ladan masu imani. Idan dai kayi abu da imani, to duk komai kankantar abin Allah ba zai tozarta maka kayanka ba, zai saka maka akai. To da wuta na manta waɗannan. Na eh to idan aka same shi a ciki sai mu ce shahidi ne. Ko kuma idan muka ɗauka ita ma kamar hanjar ne, wannan ya tuna mun da wanda ya fada wuta ya mutu, wa man mata tahta hadmi, wanda wani abu ya faɗo masa aka, wa man mata fi khatarin, kamar kwaram a cikin mota a mutu, duk wannan mutuwa duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Amin, amin, amin.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Na'am. Na'am.
Su ne waɗannan istajabu da suka ansa wa kiran Allah war rasuli da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan rauni mai raɗaɗi ya same su, lillazina ahsanu minhum, ga waɗanda suka kyautaya daga cikinsu da bin Allah da biyar manzon Allah, wattaqau, suka ji tsoro, to shikenan waɗannan ajrun azimun, lada babba shine sakamakon aljanna ya tabbata gare su. To.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Su ne waɗannan da mutane suka ce da su, wani wai shi Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i shine wato Qurayshawa sai suka hada baki da shi, ka je ka firgita musulmi, ka riƙa cewa wai ai wannan Abu Sufyan ne ya kulla wannan, kafin ya shiga musulunci ya zama sahabin Annabi. Ka je ka firgita Muhammad da shi da mabiyansa, idan sun tambayi ka ce kai, Qurayshawa sun yi shirin da ba za ku iya tarar su ba, ai lallai idan Qurayshawa suka gamu da ku to babu shakka za su gama da ku baki ɗaya. To wannan ya sa sahabban Annabi sun ji tsoro. Su ne waɗannan da in mutum ya ce da su innan nasa qad jama'u lakum, hakika mutane sun yi gangamo sun haɗa kansu, lakum dan su ƙarar da ku, fakhshawhum, ku kiyaye su, kar ku tare su, fazadahum imana, wannan ya ƙara musu ban gaskiya da Allah da kuma sakankanciya cewa taimakon Allah yana tare da su. Kuma sannan sai su ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakilu, madalla da abun dogara gare shi shine Allah ta'ala madaukakin sarki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wani malami ce duk ibada tana buƙatar kai niyya, amma banda wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, in dai ka faɗe ta da harshenka ko ba kai niyya ba, Allah zai taimake ka. To.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Ana janta 800, ai 8,888 ko 7,777 ko 4,444. To shi kenan. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, suka juya da ni'imar Ubangiji, wa fadlin, da falalar Allah shine kuɓuta, lam yamsasun su, wani abu, wani mugun abu bai same su ba, wattaba'u, suka bi ridwanallahi, wato neman yardar Ubangiji. Wallahu zu fadlin, Allah ma'abocin falala ne, azimin, wanda yake falala tasa kuma babba ce. To.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Hakika wancan
يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
To zalikum shaitan, wannan wanda yake firgita mutane, inna ma zalikum shaitan, dahir mai firgita mutanen nan shaitan ne, wato yukhawwifu awliya'a, da yake tsora ainihin yake tsoratar da kafirai abokansa. Fala takhafuhum, kada ku ji tsoron kafirai, wa khafuni, ku ji tsorona, ku kiyayi barin umarnina, in kuntum mu'minina, in kun kasance kun yi imani da ni, imani na gaskiya. To.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن لا يجعل في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Kadda waɗanda suke gaggawar shiga kafirci ainihin su bakanta maka zuciya, su ba za su cuci Allah da komai ba.
Allah yana nufin Allah ya allahum hazzan, kada ya sa musu, kada ya ba su wani rabo fil ahirati a lahira, shi yasa suka zarce a cikin kafirci. Walahum azabun azimun, azaba babba ta tabbata gare su, shine shiga wuta ta har abada. Allah kiyashe mu.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Hakika waɗanda suka sayi kafirci da imani, wato suka miƙa imani suka yadda da kafirci, waɗannan ba za su tauyi sarautar Allah da komai ba, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Na'am.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم.
Na'am.
إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Kadda waɗanda suka kafirta su zaci cewa lama antum alaihi, akan abin da kuke kansa, shakuɗaɗɗu da muminai da ainihin munafukai ba a ganewa, Allah ba zai bar ku haka ba. A'a, shine ya ce hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har sai an fitar da ainihin al-khabisa tir, wanda yake tir, min at-tayyib, daga ainihin wanda yake tsarkakakke. Sai an fitar da mai tir, wato mummuna mai imanin ƙarya, an fitar da shi daga ɗayyib mai imani na gaskiya. Shine wato ainihin Ubangiji ya kawo wata jarraba ya ɗora muku. Yanzu nan munafukai kaji suna maganganu iri-iri daban-daban daban, amma muminai ba za ka ji suna cewa komai ba, sai dai su ce Allah kurum. Shine ya ce mina ɗayyibi. Wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaib, Allah kuma bai yi nufin ya tsinkayar da ku akan abin da yake gaibi ba. To ina bokaye da suke cewa sun san gaibu? Allah bai yi nufin zai tsinkayar da ku akan abin da yake gaibi ba. Saboda haka to bokaye da suke cewa sun san gaibu, ƙarya suke kenan. In kwa ka gaskata su, to shikenan ka ƙaryata maganar Ubangiji. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wanda man saddaqa arrafan aw kahanan faqad kazzaba bima ji'tu bihi. Wanda duk ya gaskata boka ko dan duba, ya ƙaryata duk abin da na zo da shi. Domin gashi Allah ya ce ba wanda ya san gaibu sai shi. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa da na san gaibu lasta kasartu min alkhair, da sai in yawanta ayyukan alheri. Ya san gaibu, amma sai abin da Allah ya yi nufin sanar da shi, amma ba wanda zai ce ya san gaibu. Saboda haka ya kamata wato wannan kuma zuwa wurin bokaye da zuwa wurin yan duba, matanmu sun fi wannan, saboda imanin su mai hafifin imani ne, ba shi da kauri, hafifi ne, shara-shara, wato bugu-bugu ne. Yanzu nan sai ta tafi wurin boka, a je a kwanta a gabansa haka, ya ta ƙarya, ya ta sheƙa mata ƙarya. Ga wani nan ma a kusa a kan hanyar gidan zu, ina nan a kan hanyar gidan zu, yana yi wa mutane wani boko ne ruwa biyu, hannunsa ɗaya ba da hannu ɗaya, amma in ka zo ka gan shi almajiri almajiri, amma da ya samu mace sai ka ga mace ta kwanta yana ta mata bayani. Mu kiyaye kanmu, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mu gaskata shi. Abu ya same ka shikenan, Allah mawjud, Allah yana nan, Allah ba abin da yake so illa ka firgita ka koma wurinsa, shikenan za ka ci nasara. Amma an ka firgita ka riƙa koma wurin bayansa a banza, ka koma a banza, ba za ka samu sauƙi ba, kuma sannan Allah ba zai sauwaƙe maka ba. Amma da Allah ya ga ka firgita, kai maza ka koma. Kamar yanda wato aka ce wani ɓarawa ya samu wata mace a jeji, wai dan rashin imani sai ya kama kafar ɗanta haka, zai buga wato kan ɗan a jikin bishiya. Sai ta ce, Allah kana gani? Kafin ya buga shi zaki ya cafke wuyansa ya shaƙe. Saboda mai? Saboda ƙarfin imani. Wata kuma an ce ‘ya'yanta ne suke mutuwa, duk wanda ta haifa sai ya mutu, duk wanda sai ta haifi wata har ta fara zuwa talla, tana ɗora mata talla, sannan sai rashin lafiya ya same ta. Rashin lafiya ya same ta, sai ta ga yarinya tana kwance tana kakari za ta mutu.
Abin da ya fito bakinta sai ta ce, Allah, ba dan dai na san ba wani ubangiji ba sai kai, da wani ubangiji sai in barkanta wurin wannan. Kaga wannan kalma ce kamar gintsi, amma tauhidi ne. Wallahi al'azim, ta kai sai yarinyar ta tashi, sai da aka yi mata aure ta haihuwa ta mutum. Haka take. Eh, saboda haka man tawakkala ala Allah fa huwa hasbu. Mutum ya dogara ga Allah kurum. Wani abu kake so to roƙa shi, ko ba sai ka zo kana nuna mutane kana roƙon Allah ba. Ina ruwan Allah da riya? Allah ya damu da riya ne? Shiga ɗaki kai kadai ka gaya masa, Allah, abu kaza ne ya dame ni, ina neman kai mun maganin sa. To shi kenan sai ma magani. Shine ka yarda da shi kenan, ka yi yaƙini da shi. Amma ka tafi kana wani raɓe-raɓen ƙarya, muna ga Allah muna gare ka, ka san wanda kake gare shi, amma ka raba biyu, ka raba biyu. Eh, to shine ya ce wa ma kana Allah li lakum ala al-ghaibi, Allah ba zai tsinka yadda ko abin da yake gaibi ba, walakin Allah yastabi min rusulihi man yasha, sai dai Allah yana zaɓen wanda ya so daga cikin manzanninsa. Ku ba da gaskiya da Allah, ku ba da gaskiya da manzanninsa. Idan kuka yi imani kuka ji tsoron Allah, to sakamako babba ya tabbata gare ku. To.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتيهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Kada waɗanda suke wato rowa da abin da Allah ta'ala ya ba su, ma'ana ba sa fitar da zakka tasa, kada su zaci cewa hakan khairan lahum, alheri ne gare su. Ba alheri ne ba gare su, bal huwa sharrun lahum, sharri ne gare su, domin kuwa sai ɗauwaƙuna ma bakhilu da wannan dukiya ratayayya a cikin wuyayensu yau kiyama, ranar kiyama. To, walillahi mirasu samawati wal ard. Allah ya faɗi wannan dan ka zaci duk abin da kake da shi tafiya za ka yi kamar wa Allah kayansa. Gadan sammai da gadan ƙasai na Allah ne, ba na kowa ba ne. In ma ka ce ka bar magada ma, magadan za su gada, magadan ma sun gada za su bar wa Allah kayansa. To shi kenan, ba wata magana. Wallahu bima ya'maluna khabir. Allah mai sanin komai ne da abin da mutane suke aikatawa, akan haka kuma yake musu sakamako. To.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير، قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
To, wato yayin da Allah ya saukar da man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai ba wa Allah rance mai kyau ya rinka masa ninkin ba ninkin? Sai Yahudu suka riƙa cewa, a to ubangijin naka kuma ya Muhammad ba shi da komai ne yake neman rance? To shine ubangiji ya ce, to laqad sami Allahu, hakika Allah ya ji qaulan ladina qalu, maganar waɗanda suka ce inna Allah faqirun, wai Allah mabukaci ne, wa nahnu agniya, wai su ne wato ainihin wadatattu, saboda Allah ya ce wane ne zai ba shi rance? Ubangiji ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abin da suka faɗa a cikin littattafan ayyukansu, wa qatlahumul anbiya, za kuma mu rubuta kashe-kashen annaba da suka yi bigairi haƙƙin, ba da gaskiya ba, wa naqulu, kuma ƙarshen ta muke da su, zuqu azabal harim. To shi kenan, ga abin da kuka yi, ga abin da kuka yi, to ga wuta nan ku shiga ku ɗanɗani ƙonewa. Allah kiyashe mu.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
A ce wannan azaba da wato sakamakon abin da hannuwanku ta tsururuta ne, ma'ana ayyukanku da kuka yi ne su suka ja muku ita. Wa anna Allah, hakika ubangiji, laysa bi zallamin, Allah ba mai zalunci ba ne lil abidi ga bayinsa, ba zai maka wani abu ba sai idan kayi ya saka maka da ainihin wato mummunan aikinka. To.
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Su ne waɗannan da suka ce inna Allah, hakika Ubangiji wai ya yi alkawari da mu kada mu ba da gaskiya ga wani manzo sai ya zo mana bi qurbanin takuluhun nar, wato sai ya zo mana da qurbanin, wato dabbar da za a nemi kusaci ga Allah da ita, irin yadda suke yi da, sai ya zo mana da qurbanin takuluhun nar, wato da wuta za ta ci shi. To qul, ce ne da su, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat, hakika manzanni sun zo muku tun gabana da ainihin ayoyi mabayyana da mu'ujizozin iri-iri, wa billazi qultum, da abun kuma da ainihin kuka faɗa ɗin na cewa a zo muku da qurbani, falima qataltumuhum, in gaskiya kuke dan me kuka kashe su, in kuntum sadiqin, idan kun kasance magaskata ne a cikin maganar ku cewa ku masu imani ne. Fa in kazzabu
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Idan kafiran Makka sun ƙaryata zancenka, to ai an ƙaryata manzannin da suke gabaninka. Wannan lallashi ne ga manzan Allah. Ja'u da suka zo bil bayyinati da mu'ujizozi, wa zuburi da littattafai kamar Annabi Ibrahim, suhufi Ibrahim, wal kitabil munir, da littafi wanda yake mai haske mai bayyana komai, shine a Taura da Injila. To.
كل نفس ذائقة الموت.
Subhanallah.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Kullu nafsin za'iqatul maut, duk rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum, hakika za a cika muku sakamakon ayyukanku yawmal qiyama, ranar alƙiyama. Faman zuhziha anin nar, wanda aka nisanta shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, Allah ka sa muna da rabo, faqad faza, wannan ya samu babban rabo. Wa mal hayatud dunya, wato amfanin duniya ko rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul gururi, illa amfanin rudi. Kurin za ta ruɗe ka ta nuna maka kamar gaske ce ita, nan ko ba gaske ba ce, domin tunda ba za ta tabbata ba, menene zai tabbata a cikinta? Ita ba za ta tabbata ba, kuma duk abin da take nuna maka za ta nuna maka to ni fa ba matabbaci ba ce. Yanzu gashi nan an jima sai a gan mu mun shiga cikin dare, muna cikin daren, in Allah ya raya mu sai gari ya sake wayewa. Yau shi kenan, kaga ta nuna maka ni ba a tsaye nake ba, ba a tsaye nake ba, tafiya nake, kuma ni ba ni da wata hakika da za a ce na tabbata. Yanzu na za ka ce ga mutum can ya wancan wane ne, ga can na ji masu ka ce ga can yana zuwa, na ji masu ka ce ga can ya wuce, ga can ya tafi. Haka take, haka take, babu wani ba lamana. Saboda haka kada mutum ya rudi kansa da kansa. Duk abin da mutum zai yi to yi ayyukan alheri, ya riƙa wato gudun ayyukan sharri, domin ayyukan sharri guba ne. Mutum ya ji tsoron Allah saboda ainihin ya huta duniya da lahira. Amin ya Allah.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن الأمور.
Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa ba haka kurin za a bar mu ba, a'a, akwai jarrabe-jarrabe, akwai ibtila'i na Allah. A jarrabe ka a dukiyarka in kana da dukiya, ko a kan kanka, ko a ɗanka, ko a matarka, ko a wani abu dai wanda zai dagula maka zuciya. Shine ya ce latublawunna, da sannu za a jarrabe ku fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, haka nan za a jarrabe ku fi anfusikum, a cikin kawunan ku, rawukanku, wato a dora muku ibada misali, ko kuma a jarrabe ka da wani ciwo. Wala tasma'unna, da sannu za ku ji min allazina utul kitab, daga ainihin Yahudu da Nasara, min qablikum, waɗanda aka ba su littafi tun gabaninku, da kuma waɗanda suke mushrikai, da sannu za ku riƙa jin azan kasira, cuce-cuce iri-iri, da zagi da suka da zagin shugabanninku da waɗansu abubuwa. Wa in tasbiru, amma in kun yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur, wannan yana daga al'amura manya-manya, abu ya same ka kai haƙuri saboda Allah ta'ala maɗaukakin sarki. To.
وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Na'am. Na'am. Tuna yayin da Allah ta'ala ya riƙe alkawarin waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, latubayyinunnahu ko layubayyinunnahu, wato za su bayyana ainihin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama linnasi, ga mutane, wala yaktumunahu, ba za su ɓoye abin da aka faɗa ba. Fanabazuhu, wannan alkawarin na Allah da ya da su, ɗarahu, sai suka yi jifa da shi, wara a zuhurihim, bayan bayan su, washtarau bihi samanan qalilan, suka sai amfanin duniya kankani da shi, fa bi sama yashtaruna, tir da abin da suka saya. To.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Kada ka zaci waɗanda suke farin ciki bima atau, da abin da suka aikata na ɓata ko na ɓatar da mutane, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suke so a gode musu da abin da ba su aikata ba na daga riko da gaskiya. Banda wawa ba wanda zai riƙa son a yabe shi akan abin da baya yi. Kai ba mai gaskiya ba, amma in an ce da kai mai gaskiya ne sai ka yarda. To ba shakka sha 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 ne kai, baka san abin da kake ba. Ya kamata in an ce kai mai gaskiya ne, to in ka baka da gaskiya zuciyarka ta ce kai dai ka faɗa ne kullum, in ma ba za ka iya gaya masa da baki ba, a zuciyarka dai ka san abin da kai yawwa. Shi yasa wato ba a san a cika yaban mutum a gaban idanunsa, domin yaban mutum a gaban idanunsa, annabi yana ce qatluhu min ghairi sayf, kamar ka kashe shi ne ba tare da takobi ba. Idan mutum yana abin kirki, to ai sai masa addu'a, ko yana nan ko baya nan. Amma kada a riƙa yabansa ana zuzzuga shi, ta nan za a ba wa shaidan kafa. Dama shi ya kasa kunne ji kun sa masa igiyar da zai kama shi, kuna sa masa yake zai ce yawa sun daura maka, bari riƙe. To bai kamata yawa. Allazina yafrahuna bima atau, waɗanda suke farin ciki da abin da suka aikata na batar da mutane, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suna so a yabe su da abin da ba su aikata mana na riko da gaskiya. Fala tahsabannahum, kada ka zace su, bi mafazatin min al'azab, cewa za su kuɓuta daga azabar Allah. Walahum azabun alim, azaba wacce take mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Na'am. Mallakar sammai da ƙasai, taskokin ruwa da arziki da tsire-tsire duk na Allah ne. Allah mai iko ne akan komai, ba abin da yake gagara tasa. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Hakika a cikin halittar sammai da halittar ƙasai da sabawar dare da rana, la'ayatin, waɗannan duk ayoyi ne masu shiryawa akan cikar ƙudurar Ubangiji, amma gawa? Li'ulil albab, ga masu hankali. Masu hankali su ne suke duban halittar Allah, suke yin tunani a kanta, kuma suke ƙara ilimi a kanta, suke daɗa sanin cewa Allah mai iko ne akan komai. To.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Su ne waɗannan da suke ambatan Ubangiji suna tsaye ko suna zaune ko suna kishingiɗe. To wannan fa duk ambatan Allah wanda aka samu tashri'insa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ka ci abinci, bismillah. Ka shiga gida, bismillah, assalamu alaikum. Ka ƙoshi, alhamdulillah. Ka kwanta, bismillah, rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna. Ka tashi, alhamdulillah allazi wato aiqazana ba'da an. Misali, duk kowace harka da ya zama akwai ambatan Allah. In an yi hamma a ce a'udhu billahi, amma oh, no, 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 kamar wai kai bature ko wai bature, bai kamata a yi haka ba. Ko kuma kai a cikin a sore ina alhamdulillah, wato sore ta fi alhamdulillah a wurinka. Haka suke yi ko ba haka suke yi ba? Sore, wallahi sore. Kuma zalla ya excuse me, kwash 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 kwash, wai maimakon a ambaci sunan Allah a ce assalamu alaikum. Wannan duk bai dace ba. Mu ɗau tashri'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. Yawwa, to mu je malam. To mu je. Ya man wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna ko?
Na'am.
Suna tintintini a cikin halittar sammai da ƙasai, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan, Allah baka halicci wannan halitta batilan dan wasa ba, subhanaka, ɗaukaka ta tabbata a gare ka, faqina azaban nar, Allah ka kiyaye mu daga azabar wuta. To.
ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصير.
Ya Ubangijinmu, hakika kai wanda duk ka shigar da shi cikin wuta to ka wulaƙanta shi. Wa ma lizzalimina min ansar, wato azzalimai kafirai ba za su samu waɗanda za su hana su shiga cikin azabar Ubangiji ba. Na'am.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Ya Ubangijinmu, mu mun ji mai kira wanda yake kira ga zuwa ga imani, shine manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka ce shine Alƙur'ani, yana cewa da mu an aminu bi rabbikum, ku ba da gaskiya da Ubangijinku, fa amanna, muka ba da gaskiya. Rabbana faghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, Allah ka kankare mana kusakuranmu, wa tawaffana, ka karɓi ranmu, ma'a al'abrari, tare da annabawa da salihan bayi.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Ya Ubangijinmu, ka ba mu abin da ka alkawarta mana a bisa harsan wato manzanninka, kace in mun bi za ka ba mu aljanna. Wala tuhzina, Allah kar ka wulaƙanta mu ranar kiyama, innaka kai Ubangiji la tukhliful mi'ad, ba ka saba alkawari. To.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم، عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
To ya Ubangiji, ai Allah, fastajaba lahum rabbuhum, Allah ya ansa musu wato addu'a ta su, ya ce anni ni wato ainihin la udhi'u amala amilin, ba zan tozarta aikin mai aiki ba, minkun daga gare ku, wato a cikin ku, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, ba'dukum min ba'din, shashin ku ya kasance daga shashi, wato ainihin wa ukhriju. To sai ce fallazina hajaru, kaga waɗanda suka yi hijira, wato suka kaura daga Makka suka koma Madina, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga gidaddajinsu, wa uzu fi sabili, aka cuce su saboda sun riƙe addini na, wa qatalu, suka yaƙi kafirai, wa qutilu, aka kashe su, waɗannan la'ukaffiranna anhum sayyi'atihim, lalle zan kankare musu wato ainihin zunubansu, wala udkhilannahum jannatin, lalle zan shigar da su aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, da ainihin ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, sawaban min indillah, sakamako daga Ubangiji, wallahu indahu husnul thawab, Allah kuma kyakkyawan sakamako a gare shi yake. To.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأويهم جهنم وبئس المهاد.
Kadda taqallubul ladina kafaru, juyawar wato waɗanda suka kafirta, yawayawansu, fil biladi, a cikin garuruwa, dan ciniki ko dan kasabi, kada ya ruɗe ka. Mata'un qalilun, amfani ne kankani da za su ji daɗi da shi, summa ma'awahum jahannam, sannan makomarsu ta zama wutar jahannama, wa bi'sal mihad, tir da ainihin makwanci ko wurin shimfiɗa idan wurin shimfiɗan mutum ya zama cikin jahannama. Lakin allazina
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
Amma waɗanda suka ji tsoron Ubangijinsu, aljanna ko aljannatai sun tabbata gare su da ainihin ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta ko kwagininta, fiha nuzulan, akwai masauki wato ainihin da Allah ya tanadar musu, min indillah, wa ma inda Allah, abin da yake wurin Allah, khairun, shi ya fi alheri, lil abrari, ga ainihin masu bin Allah. Wato shi ya fi amfanin duniya. To.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب.
Daga cikin waɗanda
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To, da littafi akwai waɗanda suke da imani da Allah, kamar Abdullahi ɗan Salam da shi da mabiyansa, kamar Najashi, wa ma unzila ilaikum, kuma suka yi imani da Alƙur'ani, wa ma unzila ilaihim, suka yi imani da abin da aka saukar musu na Taura, Khashi'ina, suna masu jin tsoron Allah, ba sa sayan ayoyin Ubangiji da kuɗi kankani, shine amfanin duniya. Ula'ika lahum ajruhum, waɗannan sakamakon su yana nan gare su, inda rabbihim, ajiyayye ga ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai ainihin gaggawar lissafi ne ko yi wa mutum hisabi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, sabiru, ku yi haƙuri a bisa bin Allah, ku yi haƙuri a kan barin saɓan Allah, ku yi haƙuri a kan musibar da ta same ku. Wasabiru, wato ainihin ku yi haƙuri a kan tsananin da yake samun ku daga kafirai. Wa rabidu, ku tabbata akan yaƙi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum, ko cewa ku, tuflihuna, ku rabbauta da aljanna.
Allah ya saka ma da alheri dan kafin ummati.
سورة النساء مدنية وهي 175 آية.
To, nan ta yi aya 176, kalmomi 3,045, harafai 16,030.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ya ku mutane, ko ku mutanen Makka, ku ji tsoron Ubangijinku, ma'ana ku ji tsoron akuba tasa, wanda ya halicce ku min nafsin wahida, daga ƙwayar rai guda ɗaya, ita ce ran Annabi Adam alaihi salam. Sannan ya halitta wa wannan ran mata tata, shine Hawwa. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'an, Allah ya yayata ko ya yawaita rijalan, mazaje, kasiran da yawa, wa nisa'an, da mataiku. Wattaqullah, ku ji tsoron Ubangiji, allazi tasaaluna ko tasaaluna bitakhfif wa tashdid, tasaaluna ko tasaaluna, wanda ainihin kuke tambayan alfarma ko kuke tambayar abubuwa bihi da shi, kace dan Allah ai mun kaza. Haka nan kuma wattaqul arham, ku ji tsoron wato ainihin zumunta, kar ku tsinka ta, ita ma a bar tsoro ce. Inna Allah kana alaikum raqiba, Allah mai kiyayewa ne ga ayyukanku, kuma akan haka zai muku sakayya. Na'am.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب
Na'am.
ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Ku ba wa marayu dukiyarsu da take hannunku, wala tatabaddalu al-khabitha, kada ku canja abin da yake lalatacce bi ɗayi da kyakkyawa, kamar misalin da awakinsa a hannunka, da ka tashi ba shi awakin sai ka ba shi ramammu, nasa masu ƙibar ka ɗebe, ko kuma kuɗi ne ka ba su ka ɗebe masa lafiyayyun kuɗi ka ba shi muzayyafai yan jabu. To shine abin da ake nufi, kada ku canja, kada ku canja. Wala takulu amwalahum, kada ku ci dukiyoyinsu, ila amwalikum, ku game dukiyarsu da taku. Innahu kana huban, cewa wanda zai aikata haka wannan yana aikata zunubi kabiran babba, domin zai ja masa azaba wacce Ubangiji ke cewa innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi budunihim nara. To shikenan.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
To.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
To, Ubangiji ya ambaci zancen marayu, to amma kuma da yake Alkur'ani jeji ne, ana zancen marayu kuma sai aka yi zancen auren mata. Akwai munasaba tsakanin wannan auren mata da ainihin marayu? Na'am, akwai munasaba. Inda Ubangiji ya ce, idan kun ji tsoron Allah tuksidu, ba za ku yi adalci ba, fil yatama, a cikin dukiyan marayu, wannan zai ba ku tsoro rashin yin adalcin. To haka nan kuma shi ma ku ji tsoron auren mata idan ba adalci. Shi yasa yake fankihu ma ɗaba lakum, kwa iya auren abin da ya daɗaɗa gare ku, minan nisa, daga mata, masna, biyu za ka aura, wasu lasa, ko uku, wa ruba'a. Amma hadawiyawa sai suka ce tara kenan, wai biyu, uku, huɗu, nawa kenan? Yawwa, to wai haka suka ce a masabin sa haka ne, wai ya halatta mutum ya auri mace tara. Kuma suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kaure bar duniya, ai matansa tara ne. To amma auren manzon Allah ai daban yake da auren mu, shi hususiyya ta sane ya auri fiye da huɗu, amma mu huɗu aka ce. So masna, biyu, wasu lasa, ko uku, wa ruba'a, ko huɗu. Amma kamar yadda kuke jin tsoron dukiyar marayu idan ba ku yi adalci ba, to haka ma sha'anin mata. Fa in kiftum Allah ta'dilu, idan kun ji tsoron cewa ba za ku iya tsaye da adalci tsakaninsu ba, adalci tsakanin mataiko ba, bin nafaqati wal qismi, wato da ainihin ciyarwa ko tufatarwa ko kuma rabon kwana, to shikenan kun ji tsoron haka, to fa wahidatan, ku auri guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da ainihin kuka mallaka kamar wato kwarkwararka. Zalika, yin haka, adna, shine mafi kusacin Allah ta'ulu, cewa idan dan kar ku zo ku yi zalunci, idan ba ku yi hakan ba dan kar ku yi zalunci. To.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Ku ba wa mata, ita ce zancen Abdullahi dan Umar, da mazaje ake, waɗansu kwaskaca da waliyai, waliyi ya karɓi sadaki. To idan ta yafe maka, ta bar maka wani abu, kai waliyi ka ci wani abu na sadakinta. Amma sadaki hakkin mace ne. Kamar da lokacin da ake ba da aka yawanta da an ce ko yanzu ma an daina sadakar ne, da buni ne suka da an ba shi sadakar budurwa.
Yanzu ma an yi rabi da rabi ne. Akan yi rabi da rabi.
To da in an da sadakin ake kawowa sai a ba miji. To mijin sai ya hada da matar da sadakin, shi kenan. Ya haɗiye sadakin, kuma mace tana zaman banza. Eh, to ba haka ba ne. Idan an baka sadaki, an ce an auren maka da mace, an baka sadaki, sai ka mayar mata da sadakinta. Yawwa. To shine fa in dimna lakum an shay'in minhu nafsa, idan ransu ya daɗaɗa za su bar muku wani abu, fakuluhu, ku ci, hani'an mari'an, wato da daɗin rai kuma mari'an, abun godewa, babu zargi a cikin hakan. To.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها وكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Kadda ku ba wa asufaha, a wawaye wanda bai mallaki hankalinsa ba. Waɗansu ce hatta mata, waɗansu ka ce a ƙananan yara, waɗansu ka ce a safihi dai, katangala, katangala, wanda baya fahimtar abin da ake yi. Baya fahimta, wato haka haka, yawa.
Eh, to shikenan, ku ba su, wato kada ku ba su dukiyoyinku ko dukiyoyinku, ma'ana kada ku ba su dukiyoyinsu a hannunsu idan ku ne kuke wato ainihin walittaka ta su, allati ja'ala Allahu lakum, wacce Allah ya sanya muku wajibcin kula da ita, to kada ku sanya dukiya a hannunsa don ya lalatar. Lakin warzuquhum fiha, wato ku ciyar da su a cikinta, waksuhum, ku tufatar da su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, wato ainihin ku gaya musu magana wacce take mai daɗi, yanda za ku riƙa musu alkawarin cewa in dai hankalinka ya dawo jikinka, ko in yaro ne, in kai wayo, to zan mayar maka da kayanka. To.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم، فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
To Allah ya ce wabtalu, ku jarraba alyatama, marayu tun gabanin ba su balaga ba, ku jarrabe su a cikin addininsu da ainihin wato tasarrufinsu, yaya yake ciniki, hatta iza balagun nikaha, har idan sun isa aure, wato yayi mafarki, to fa in anastum minhum rushda, idan kun ga alama cewa sun shiryu, to fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyar da take hannunku in an ba ku riko, a mayar masa da kayansa. Wala takuluha israfan, kada ku ci ta ci na barna. Wato ashe kenan idan an ba mutum haƙƙin dukiyar maraya ya iya ci, amma ba ci na barna ba. Waɗansu kuma daga cikinsu akwai Abdullahi ɗan Umar, ya ce ya ci cin bashi, in ka ci dukiyarsa to bashi, idan ya isa za ka mayar masa da kayansa. Kada kuma ku ci ta ci na gaggawa, wato ‘yan yara ne kuci kuci ba su san meye kuɗi ba, kai maza ka handa mai dukiyar ka cinye kafin su girma. Shine aka ce kada ku yi gaggawa, an yakbaru ku, ku gaggauci wato girman su, ku cinye musu dukiya kafin su girma. Da yawa ko hakan ake yi, subhanallah. To shi kenan. To shine Ubangiji ke cewa man kana ganiyan, wanda ya kasance wadatacce ne, to falyasta'fif, ya kame aburancin dukiyar maraya, ya hannu daga cinta. Wa man kana faqiran, wanda ya kasance wato matalauci ne kuma ga dukiyar a hannunsa, falyakul bil ma'ruf, ya ci ci wato ainihin da kyakkyawa, shine ya kaddara wani aiki yake musu, misali ko yana yin wani ciniki, to ya ci gwargwadon ladan aikinsa. Fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan kuka ba su dukiyoyinsu, au idan kun yi nufin ba su dukiya ta su, to fa ashidu alaihim, a kafa shaida, ga dukiyar wani wacce take hannuna. Kamata yi ma a ce mutum ya tafi kotu wurin alkali ya shigar da maganar dukiyar wani wacce aka bari a hannuna, uwarsa ta mutu ta bar kaza, ko ubansa ya mutu ya bar kaza, ga su a hannuna, ko kuma na ajiye su a banki kaza, ga cak, ga kaza, ga kaza, ga shi zan mayar masa da kayan saboda ya yi hankali. Amma wa yake haka? Ba a yi. Saboda mai? Saboda sata ake, barayi ne, ba amana, kowa ya samu mulub mulub su cinye. Shi kenan ka ci wuta balbal, ka ci wuta balbal, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ci wuta balbal. Makodan wuta za a riƙa jefa maka kana hadiya yawmal qiyamati. Ya kamata mutum ya ji tsoron dukiyar maraya. Dukiyar maraya ba a bacci ba ce. Yanzu a baka lambawan a ce in gwasha ka ɗauka ka sha?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Ko kwatinya a zo a farfasa ta ce ci, ka ci?
Ba dama.
Me yasa? Dan kar ka mutu ko?
Halaka.
To ai wani lokaci gwamma mutuwa da azabar lahira sau 100,000 ma gwamma mutuwa da azabar Ubangiji.
Eh, lamba wan ne, gwamma lamba wan da wannan. Eh, to shi kenan. To shi ne ya ce, eh, ai ba lallai ne in an ajiye kuɗi a banki a zuba ruwa ba, ba sai kana so ba, in ba ka so ba. In ka ce ba ka so shi kenan. Ko kuwa sai su ce dole sai sun zuba maka kuɗin ruwa. Ha to, ko kai ba ka taɓa yin ajiyar banki tukunna? To ajiyar banki kashi biyu ce. Akwai wato saving, akwai current. Wanda yake mai ƙari to shine in kana son ƙari, in ka ce ba na son ƙari shi kenan. Ba za a ƙara maka ba, dole ba ne. To mu je. To shine ya ce ku ba su, ku kafa shaida akan haka. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa mai kiyayewa ga dukiyar ainihin halitta tasa, kuma ya isa mai kiyayewa ga dukkanin abin da aka yi na gaskiya, kuma ya san abin da aka yi ba na gaskiya ba. To.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Lirrijali, ‘ya'ya maza suna da nasib, hazzi, daga abin da iyayensu suka bari, haka nan makusata ‘yan uwa su ma suna da rabo irin nasu yanda ta kama, haka nan mata suna da rabo daga abin da iyaye suka bari, haka nan dangi su ma suna da rabo daga abin da iyaye suka bari, mimma kalla, daga abin da ya karanta, minhu na raban, au kasur, ko kuma ya yawaita. Na'am.